Na ji bayaninka. Alal aƙalla irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne bisa ga wani dalili. Za ka iya gaya mun gaskiya tsakaninka da Allah in na tambaye ka?
Insha Allahu malam, zan faɗa maka komai. Ina cikin masifa da tashin hankali malam.
Insha Allahu ko za ka samu waraka.
Masifar ta kai ko barci in ke yi sai na jin kukan yara a kunne na. Komai ya ƙare a magani. Wani lokacin kuma hayaniya nake ji a kaina. Ina cikin masifa da tashin hankali sama da shekara 6 malam.
Za ka iya tuna me alaƙarka da iyayenka?
Lafiya ƙalau na zauna da su, kuma har muka rabu da su suna sa min albarka kuma suna alfahari da ni.
Wani laifi ne babba wanda ka sani wanda kai wa Allah yake fushi da kai?
Dukkanin mai rai wataran ayi mamaci ne, sannan mutuwa ba ta barin wani dan wani.
Muddin idan kana son ka lashe kujeranka, sai ka kawo mana jariri sabon haihuwa da ransa, za mu daka shi a turmi maka romansa ka cinye namansa.
Na haƙura, gaskiya ni ba zan iya wannan ba. Wannan irin rashin imani ne. Alai Sani, ka tashi mu tafi. Ni ba zan iya ɗauka wannan zunubin ba. Naman jariri? Ni in ci naman mutum? Allah na tuba.
Kar kai haka, ka amince da wannan al'amari. Wannan fa ba wani abu bane. Iya kuɗi kawai in ka bayar za a haɗo maka komai. Kar fa ka manta idon maƙiya a kanmu yake. Rashin samun nasararka ba ƙaramin tozarta za ka yi ba. Iya bashin da yake kanka ma ba za ka iya biya ba.
Amma duk da haka ni ba zan iya kisan kai ba.
Ka yi haƙuri ka zauna. Ka yi haƙuri.
Ku tashi ku bar nan. Za mu sa ka ga ta'i da za'i da masifa na rayuwa wanda kai karan kanka sai ka kasa samun sukuni. Ni da yake da aljanu sun fi 100,000. Ina da ya'u ɗauke-ɗauke, ina da mulmule, ina da alkaras. Duk yadda kake sai mun lalata maka rayuwarka. Tashi ku bani guri. Tashi ku bani guri.
Abokina, abokina, ka amince da wannan lamari. Wannan ba wani abu bane. Wannan ba wani abu bane. Ba na son ka shiga cikin wani hali ne. Ni tsoro na ma shine kada kafin mu tafi ya maida ka gwanda. Ka kare rayuwarka a cikin dajin. Shi ne abin da nake gani.
Kai wane ne kuma ko kai dan wane ne? Tun ranar
Shikenan. Na amince, ala gafarta boka. Yanzu ya za a samu naman jariri?
Wannan abu mai sauƙi ne. Ina da aljanu sun fi 100,000. Ina da mutum ɗaya wanda idan ya tashi aljani daga nan taku ɗaya zai har Saudi Arabia, taku ɗaya har Libya. Samun wannan abun ba wani abu ne mai wahala. Ka bi umarnin abokinka, shi ya san yadda muke lamarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
Dukkanin mai rai wataran ayi mamaci ne, sannan mutuwa ba ta barin.
Ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Allah ba zai taɓa barin ka ka nutsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 93, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhum jahannam wa ghadaba Allahu wa la'anatuhu wa adda lahum azaban azima. Allah na cewa duk wanda ya kashe rai mumini ba tare da haƙƙinta ba, Allah ya masa tanadin azaba mai raɗaɗi, kuma Allah yana fushi da shi, Allah yana tsine masa. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku koma ga Ubangijinku, ku tuba, ku daina aikata wannan abu, ku tuba, ku daina aikatawa. Yanzu rai wadda jariri ne ma Allah bai buɗe masa littafi ba. Allah bai buɗe masa littafin zunubi ba, kun kashe shi. Yanzu tsakani da Allah, Allah ya ma baki don kamar salati. Yanzu za a iya dafa maka jariri ka ɗauka ka ci ka sa a bakin salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.